Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ya kamata ka kawo ƙarshen matsalar yunwa da talauci a ƙasa Najeriya tun kafin talakawa su fara jifanka da takalmansu, domin al'umma na cikin wahala, a cewar Fasto Primate Ayodele. Lallai babu shakka wannan magana ta Fasto Primate Ayodele ta matuƙar tayarwa da mutane hankali, duba da yanayin yadda ya fito yin maganar daga dara, ba wai ya nuna jin tsoro ba. Haka kuma yake kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan lalle ya gaggauta wajen ganin cewa ya zo ya tallafa wa 'yan Najeriya a dangane da irin yunwar da take damun su, duba da yanayin yadda suke rasa gane kansu kuma su suwaye. Lalle babu shakka dukkanin abin da aka ce an haɗa da yunwa, to dole ne a samu tashin tashina da kuma tashin hankali, saboda ita yunwa ba ta duba ɗan wani ba kuma ta duba ɗan wanci. Idan dai ta tayi illatar da kai ba, kai ma baka san lokacin da za ta illatar da kai ba. Sai dai a takaicin takaicewa waɗansu mutanen suna gani da kuma hange cewa, kamar yadda shi kansa Primate Ayodele yake ganin cewa lallai babu shakka ita yunwa ita ce ta jawo sanadiyar dukkanin wani rahin ji da ake a wannan ƙasar da kuma rahin imani da rahin tausayi, inda an ce mutum idan yunwa na damunsa a ciki zai iya komai wajen ganin cewa ya yi abin da zai tsira da mutuncin cikinsa. Lallai babu shakka wannan ne yasa ake yin ƙwace da kuma fashi da kuma sauran abubuwa makamantan haka da ayyukan laifuka da cin riba da cin zamba da zamba cikin aminci. Duka wannan abubuwan ne suke jawowa ana yi a Najeriya. Ba wai Najeriya ce tafi masu aikata miyagun laifuka ba, Najeriya ce dai tafi masu aikata laifuka. Kuma abin da yasa Najeriya tafi masu aikata laifukan, lalle babu shakka abubuwa ne da dama. Na farko, yunwa da rahin yanda za ka yi ka tallafa wa iyalanka. Dole za ka ga sai ka bi ta wata hanyar wacce take ba ta gaskiya ba, wani lokacin za ka samu ka ci da kanka. Sai dai ba wai ana cewa talakawa masu aikata hakan ba su da laifi ba. Yana da kyau a ce ka gyara kafin Allah Subhanahu wata'ala kai ma ya taimake ka. To mu dai fatan mu a nan wajen Allah ya sa mu dace. Amma lallai maganar Fasto Primate Ayodele ta yi matuƙar ba mutane mamaki, duba da yanayin yanda ya nuna wa Bola Ahmed Tinubu kuskurensa cikin ruwan sanyi ba tare da zaunawa yana wani nuku-nuku ba. Haka ake so a ga duk wani babba mai faɗa aji da malamai irin na addinin Musulunci su ma sun fito sun yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Duk da dai waɗansu daga cikin masu son su gaya Bola Ahmed Tinubu irin abubuwan da suke faruwa a ƙasa suna ganin cewa Bola Ahmed Tinubu babu abin da bai sani ba. Kazalika Bola Ahmed Tinubu a ta ɓangaren sa yana iya daidai bakin ƙoƙarinsa, sai dai an ce wani lokacin kakan ta taka Allah yana ta tashi. Wani lokacin za ka ga mutane suna so su kyautata wa mutane, sai dai ba su da damar hakan ne. Waɗansu kenan daga cikin waɗanda suke ganin cewa Bola Ahmed Tinubu abin da yake yanzu haka yana kan daidai. Waɗanda kuwa suke ganin baya kan daidai suna ganin cewa duk mutum da ya karɓi shugabanci ya san da cewa zai kyautata ne a dangane da iya kyautatawar da zai iya bayarwa da talakawa. Sai dai har yanzu ba a samu wani mafita ba, kuma ba a samu yadda za a fidda a'i daga rogo ba, tana ciki yame-yame a cikin rogon, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Wannan rogon shine yake sa ta tana zuwa tana abubuwan da ba daidai ba, duba da yanayin yanda ta shiga cikin dumi-dumi. Wanda kullum fatanmu Allah Ubangiji ya cire mu daga cikin wannan rayuwa ta kunci da bakin ciki. Allah ya faranta mana ya kuma haskaka mana da taimakon suwa da taimakon shugabanninmu. Allah Subhanahu wata'ala yakan yin abu, amma kuma yakan turo wanda zai zama sanadin yin abun. Ma'ana dai dukkanin wata cuta da kake gani in an samu waraka, to lalle babu shakka wani lokacin akan shan magani. Ba wai dan shi maganin ne ake da yakinin cewa zai warkar ba, sai dai dan Allah ya ce a sha shi. Ma'ana dai shine sanadi. To akan haka Bola Ahmed Tinubu shi ma zai iya zama sanadin fitar mu daga cikin halin kanakayi a kiran Pastor Primate Ayodele. Lalle babu shakka Pastor Primate Ayodele ya yi matuƙar jan kunne a dangane da shugaban ƙasar Najeriya. Sai dai fatan mu Allah Ubangiji ya mana mai kyau. Masauraran mu na yau da kullum, menene abin da yake a bakunan ku?